Saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tare da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon zango na amsoshin tambayoyinku da suke da jibi da tattalin arziki, inda a wannan zama za mu amsa tambayar da ke cewa, shin a ina ƙungiyoyin ba da agaji masu zaman kansu ke samun kuɗaɗen ayyukansu na yau da kullum da suka haɗar da tallafi ga mabukata? Gwamnatoci ne ke basu ko kuwa kamfanoni, ko dai yaya abin yake? Masu tambaya su ne Kawu Mai Ruwa Bajoga da Sale Muhammad Isa Bajoga da ma Comrade Adamu Abubakar Bajoga. Ga dai Idris Abdallah Bako da amsar da ya samo daga shugaban ƙungiyar cigaban musulunci da hidimar al'umma, wato ICODES a taƙaice, da ke birnin Accra na ƙasar Ghana, wato Sheikh Mustapha Ibrahim, da kuma shugaban ƙungiyar Light Foundation duka dai a Ghana, wato Alhaji Ali Abubakar na Fari. Da farko dai ga Sheikh Mustapha.
Gaskiya wannan tambayar muhimmanci ƙwarai. Yawanci wato aikin da muke yi, muna da mother organization, Islamic Council for Development and Humanitarian Services.
Wato ƙungiyar cigaban musulunci da hidimar al'umma kenan na Ghana.
Kowane ƙungiya da yake dai an san ka cikin wani aiki da kake yi. To akwai wani ƙungiya ko wani gari ka kamar kuma shi ma irin aikin kan nan shi yake yi. To in ya kuma aikin kan nan ya dace da shi, wannan ma shi zai nemi ina wata wanda yake a garin ka, in ka yi ka bar abin ya ku gari. Misali kamar ban da sakan ga muna da partners mu daga Imarat, kamar Dubai da Khairiya, kamar Qatar Charity, Kuwait muna kamar Baitu Zakat da sauransu. Su ƙungiyoyin ga wato ba su ba kuɗi ga kuɗi aka abin da ke ciki ne, in wani na so gina masallaci misali, shi ya je wurin su ce ina son gina masallaci mai girma kaza a Ghana. To a lokacin nan shi su wannan ƙungiyoyin nan in fure partners a nan Ghana, shi su aiko maka. Ai su ba suke ba, mutane ke individual, don kowane na so ya yi aikin alheri. Ga wanda so ya masallaci mai girma kaza, nawa zai cost? Wani kuma su shiga kuɗi kaza, ana son masallaci mai girma kaza, ku ya ku yi. To she ku gina masallaci a yanda aka dace, domin ko mai da su baka ko kuda su baka, ana gami abin da zaka yi da kuɗin ka baka hanya kai mai gana ba da sha'a. Wani kuma a rijiya ka suna gina rijiya, rijiya ce aka wani sun ga rijiya kaza, borehole ne, in ƙadarar rijiya ne kuma duka shi abin ga to shi a yi musu. To yawanci aikin da muke haka muke yi. In marayu ne kuma, kaga wannan nan ina ɗau marayu 10, wani 20, wani haɗari ma. To shi a kuma kuɗin shi kuna duba marayun, kuna ba su duk abin da ka bayar da suka ba ka musu kan musu. Kun ba da kuɗi kaza, kuɗin nan na ci da 5% ita na idara na administration, sannan shi ka aiki da shi. Wani kuma ya kai kuma aiki ina so a gina gidan talakawa, ko misali yanzu ko so a gina kanti a ba wani, ko kuwa a sai mashin a ba wani. To yawanci ne ƙungiyoyin musulunci haka muke aiki, amma hukuma dai bai taimaka bai ba su yi can, su kuma mutane ke kawo musu. A nan ma akwai masu kawo kuɗin musu a nan cikin Ghana ma. Sannan mu da kanmu kuma akwai ma abin da mu ma muke yi. Misali ka ga wani lokacin marayu an kawo su, ba mu samu su masu ban su ba, da shi muna taimakon su kuɗin mu da jikin mu da kuma sau na da muna taimako kaɗan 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 har su samu abin da. In dai kana aiki da kyau kuma cikin da sauƙi ba da tsada, da mutane ba su tsada, in ga da sauƙi ka kuma aiki da kyau, ka kowane lokaci suna ce muna cikin masallaci biyar ko rijiya kaza, a makaranta kaza. Yasa ba mu ke da kuɗin mu ba, mutane can ke yi. Kowane kuɗi za baka akwai abin da za ka yi da shi. Kowace baka ka account shi. Wato kuma ga kuɗi wani masallaci ne, to baka ɗauko wani wuri ka sa wani wuri. Kuɗin rijiya rijiya ne, kuɗin masallaci masallaci ne, kuɗin makaranta makaranta ne, kuɗin talakawa ne. Su kuma kamin su ba kuɗi kuma su yi lissafi da su da activity da komai, san kuɗin ga abu kaza kaza ya yi. Kuma yadda aka ba kuma dole kai haka nan. Shi yasa yadda ake aikin kenan. Muna mu ne mu yi musu aikin da kyau, mu musu account su aika musu.
Yanzu kan ga karo na biyu na amsar tare da Alhaji Abubakar na Fari.
Sunana Ali Abubakar na Fari, ne chairman ko kuwa CEO daga Light Foundation. Kungiya ne da ke tallafa ma al'umma ba tare da wani amfani ko riba suke ci ba. So nasu kan da za a yi a tallafa ma al'umma rayuwa ta yi kyau. Muna sa hankali da hankali kan abubuwa guda biyar ko kuwa shida. Na farko batun ilimi, na biyu game da zaman lafiya, kamar interfaith haka. Garin ga Ghana muna zama tare da waɗanda ba su zama musulmai, kan da za a yi a ƙarfafa zaman lafiya. Sannan kuma game da skill development, kan da za a yi a samu Aikin hannu, tallafa mata da maza duka, a nemi abin yi na skill haka, wannan duka muna ciki. Sannan kuma batun peace, muna ƙoƙari kan da za a yi kwanci hankali, don al'umman da ake zama ba da tare da kwanci hankali ba, rayuwan duk abin da aka saranta a yi na cin gaban rayuwa ba zai yiwuwa ba saboda ba kwanci hankali. Muna ƙoƙari game da ruwa, ruwa bi ma'ana kan da za a yi infrastructure. Muna gina schools, muna gina mechanic boreholes, muna gina normal water wells, rijiya, mun duka muna yi, da makarantu muna gine-gine duka muna yi. Sannan kuma an yi kai lokacin azumi ko kuwa babban sallah ko ƙaramin sallah, muna tallafa ma al'umma. Alhamdulillah, ina gani Light Foundation mun kafa shi ya 2000. Yanzu haka yana da shekara 22 muke, tama mun rajistan shi. Da muna dai aiki kan son taimakawa, muka hada kai muna shiga kauyuka muna tallafa ma bayin Allah. Aikin da ana ke aikin NGO da ba riba ciki. Mutum na farko yana neman dedication da commitment kan da za ka yi, ka yi saboda Allah, kuma ba za ka yi ka yi aikin na ya saya. Inda ka ka wuya, kaga aikin da kanshi ba zai saya ba. Amma tun da dai kana yin, kana kan hanya, kaga bayin Allah suna fitowa. Shi yasa taimakon mu yana kan fito kan daga UNICEF, taimako yana kan fito daga Star Ghana, taimako yana kan fito daga UNDP. Sannan kuma ta ɓangaren ruwa da makamannin haka, akwai wasu ƙungiyoyin da suke UK, sunan shi Salam Charity. Muna kan partner da su, su taimake mu da arziki sai muna yi. To amma Light Foundation kuma da yance kaman 50 ko kuwa 40% taimakon yana fito da CEO Light Foundation daga aljifuna na. Don na da company, sunan company na Napari Company Limited. Company na farko muna construction, amma yanzu muka shiga kamar 2008 mun shiga mining, muna yin mining. Sannan na da export license da muke export zinariya. Shi yasa ni da kai na businessman ne, kuma na zama Imam so dewa saboda ina da passion da wannan aikin. So dewa wasu programs ni da kaina da aljifuna muke doka muna tallafa ma aikin Light Foundation. Kamin irin UNICEF da irin wannan developmental agencies na kamar su Star Ghana, kamin su baka aiki ka gaya musu ga abin da zan yi a cikin anguwa kaza, ga lokaci, ga wurin da zan district kaza, ga abin da nake so yi. Sai su ce ka kawo proposal. Proposal sai su duba cikin proposal na ba ce kaman ka je ka yi aikin alkhairi ka je ka kwana yunwa ba. Akwai ma'aikata waɗanda za su bar iyalinsu da komai suna taimaka ma aikin, ya fi a biya su. Shi sa duka an yi lissafi a yi wannan, shi yasa ana cirewa ciki. Shi yasa a Light Foundation muna kira maximum of 15%, minimum of 10%. Wani bi suna kawo, ana kan kawo muna project, shi a ce muna kaman mai project na shi yana so 7% ko 5% administrative cost, sauran aiki kuɗin duka je aiki, muna kan karɓa. Wannan duka akwai taimakon da yake fitowa a wurinmu, aljifinmu. Sannan kuma akwai project da wani zai zo ce wai ce kaman to wai call for proposal, kowa ya gwada ina da kuɗi kaza, ka gwada min kan da za ka yi, sai su a zaɓe naka. Sannan ciki ya fi ka yi sare. Sannan kuma bayan kuɗin na ka karɓi ya fi ka yi lissafi duk abin da ka ya fi ka riƙa receipt. Sannan kuma in ka zo kamar UNICEF haka inda nake magana, ga ranar Talata za su zo office da ana ce spot check. Sun ba mu aiki muka yi batun yellow fever da lead poisoning da COVID-19. Mun yi shi shekarar da ya wuce, amma yanzu za su zo su bincike mu su gan kuɗin da suka ba mu na yaya muka kashe shi. Muna mu da su mun fi shekara 10 muna yin wannan, kuma dole ne aka baka amana, in ka kace kuɗin na ka nuna su gani. Na gankan da muke yin tafiyar da aikin kenan. Alhamdulillah, ina gani kaman last year mu da Zongo Development Fund muka yi, amma partnership ne, don last year mu da su muka yi haɗin kai kan da za mu yi mu promote girl child education, ci gaban ilimin yaran mata. To muka ga wannan, sai muka zo mu da su mun raba, mun biya 30% daga Light Foundation, daga sunan Napari Company da nake faɗi, mun kawo 30% Sai Zongo Developers suka kawo 70%, muka sai sanitary pad, muka sai textbook da sauransu, muka je Ashaiman muka raba makarantu. Makarantar da suka ci amfanin wannan intervention, Nuru Mustafiya. Shi yasa kan da na gaya maka, wanda yake jagoran aikin in bai da passion da wannan aikin, aikin ba zai ci gaba ba. Kuma mu da kanmu da aljifinmu muna tallafa. Shi yasa a nan muna kira waɗanda Allah ya ba su iko, wai ma na kaza sadakatun min mali, sadakan da zaka cire ka tallafa ma dan uwanka da waɗanda ba su da shi, wallahi bai taba ya rage dukiyan mutum ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
To ba saurare, da haka ne kuma muke karkare shirin amsar na tambayar da ke cewa a ina ƙungiyoyin ba da agaji masu zaman kansu suke samun kuɗaɗen tafiyar da ayyukansu na tallafi, gwamnatoci ne ke basu ko kuwa kamfanoni? Masu tambaya dai su ne Kawu Mai Ruwa Bajoga da Salim Muhammad Isa Bajoga da ma Comrade Adamu Abubakar Bajoga. To kuma kuna iya aiko da saƙon tambayoyinku a ko ina kuke a faɗin duniya ta hanyar aiko mana da saƙon email, wato kowacetambaya@gmail.com, kuma aiko mana da saƙon tambayoyinku ta hanyar saƙon karta kwana a kan lambar waya 09043462269, ko ma a yi tattaki kafa da kafa a rubuto tambayoyin a rubuce a kawo gida mai lamba 94, unguwar Jigirya Kawaji, a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano. Yanzu kuwa a madadin Idris Abdallah Bako da ya tattaro amsar daga masanan, Sa'id Aminu da na gabatar da shirin na wannan zango ke fatan a ci gaba da kasancewa da Tambaya Rediyo mai taken matambayi baya bata.